رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda 'yan uwa suka gabata da bayani akan matasa, wanda al-Imam al-Hafiz Ibn al-Jawzi, Allah ji kansa da rahama, a cikin littafinsa Tanbihun Na'imil Ghunm bi Mawasimul Umr ya fayyace cewa rayuwar ɗan adam a bisa nazarinsa tana gifta matakai ne guda huɗu: a matakin yarinta zuwa ƙarshen ta shekara 15, daga nan kuma zuwa ƙarshen lokacin samartaka, daga nan kuma zuwa lokacin girma, sai kuma daga nan zuwa lokacin dattijantaka da tsufa. Ko da yake bai faɗi shekarun da daga nan ne saurayi ko matashi yake farawa ba, amma akwai ijtihadatu da yawa a wajen manazarta da kuma malamai, wanda mafi kusancin shekarun da aka ambata daga shekara 14 ne zuwa shekara 49. Fabnu ashirin min as-sinina gulam rufi'at an nadhirihi al-aqlam, wa ibnu 20 lis-saba wa lis-siba wat-tasabi laysa yuthnihi an hawahu malamu, والثلاثون قوة وشباب وهيام ولوعة وغرام، فإذا زاد بعد ذلك 10 فكمال وشدة وتمام، وابن 50 مر عنه صباه فيراه كأنه أحلام، وابن 60 صيرته الليالي هدفا للمنون فهي سهام، فإذا زاد بعد ذلك 10 بلغ الغاية التي لا ترام، وابن 90 لا تسلني عنه فابن 90 ما عليه كلام، وإذا زاد بعد ذلك 10 فهو حي كميت والسلام. To a shahid da ya faɗi shekaru 20, sai ce wannan shekaru ne na ƙuruciya da samartaka. Da ya ce kuma in mutum ya ƙara 10 ta 40 kenan, to fa kamalun wa shiddatun wa tamam. To duka waɗannan marahil ɗin su ake kira matashi ko ake kiransa saurayi, wanda shine Alƙur'ani mai girma ya sifanta Ashabul Kahfi da su, innahum fityatun. An ta za a fassara su da matasa. Sannan ita ce wannan shekarun ne Allah ya sifanta Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da aka zargi matar sarki da tana neman sa. Wa qala niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha. Abinda yasa dan a nuna matashi ne kuma saurayi ne a cikin gidanta. To wannan lokacin shine lokacin da yafi kowanne haɗari a cikin rayuwa. Ɗaya daga cikin yan uwa ya kawo mana hadisin Abu Barzatul Aslami, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Nadrat ibn Ubay, wanda Imamu At-Tirmidhi da Imamu Darimi suka rawaito da sanadin sahih. Manzo Allah sama ke cewa ba wani ɗan adam da zai wuce gaban Ubangiji kenan face sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu, a ciki har da samartakarsa lokacin da yake matashi. Kuma wannan shine ke cikin hadisi Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Imam Al-Hakim Abu Abdullah Naisaburi ya rawaito a cikin Al-Mustadrak bi sanadin sahihin ala shart ash-shaykhain. A manzala sama yake cewa igtanim khamsan qabla khamsin, ka ribaci abubuwa guda biyar kafin abubuwa biyar su zo su hana ka ribata. Wanda a cikin manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa shababaka qabla haramik, lokacin samartaka ka kafin ka je ka tafarkwashe ka tsufa ka kasa morar wannan lokacin. Wannan lokacin shine lokacin da yake da matuƙar hadarin da ƙuruciya take yawa a ciki, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wani mutum da ya rayu a wannan lokacin kuma bai yi hauka na ƙuruciya ba, to ranar alkiyama Allah yana mamakinsa. Kamar yadda yake a cikin Sunan Ibn Majah, hadisin Uqba ibn Amir, Allah ya kare da a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la ya'jabu min shabin laysat lahu sabwa. Allah yana mamakin matashin da ba shi da haukan ƙuruciya, yayi rayuwarsa irin rayuwa mai kyau. Irin wannan lokacin shine lokacin da idan mutum ya kyautata bautar Allah a lokacin, To zai shiga cikin inuwar al'arshi ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwar, kamar yadda ya tabbata a cikin al-kutub sitta, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi cewa sab'atun yuzilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluhu. A ciki yake cewa sha wa shabun nasha fi ta'ati rabbi, da matashin da ya taso ne wa Allah ubangijinsa da'a. Wannan lokacin ne aka fi yawan fanɗarewa, hatta a wurin neman lahira ma sai kaga kuma matashi yana iya zamewa ya fada cikin yanayi na ɓata. Kaga yanayi ne mai ƙalubale, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin al-Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal daga Abbas ibn Abi Abis al-Ghifari, Allah ya kare yadda a gare shi. Haka zalika Imam Ahmad har yanzu ya rawaici wannan hadisi daga cikin Auf ibn da a cikin Musnad daga Auf ibn Malik al-Ashja'i, Allah ya kare yadda a gare shi. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku riga, ku yi ƙoƙari ku riga mutuwa da abubuwa guda shida. Badiru bil mauti sittan: imratu sufaha, wa qati'atu wa kasratu shurat, wa bai'ul hukm, wa qati'atu rahim, wa istikhfafun bid dam. Sai na ƙarshe yake cewa wa nasha'an, da samari matasa, yattakhiduna alqur'ana mazamir. Da gashi an yi ƙur'anin amma an mai da shi kawai abin karantawa, ba a la'akari da abin da ƙur'anin ya kunsa, ba a aiki da shi. Yuqaddimuna man yughanni lahum, kawai sai dai a nemo wanda zai dinga rera shi, amma ba za ka ga ana amfanuwa da abin da ƙur'anin ya kunsa ba. Kamar yadda ya tabbata a cikin Sunan Darimi, hadisin Mu'az dan Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wa mawqufan alaihi, amma dai lahu hukmur raf, mawqufan ala Mu'az, yake cewa sayabla alquran fi sudur aqwamin fayatahafatu kama yatahafatu ath-thawb, yaqra'unahu la yajiduna lahu shahwatan wala ladha, yalbasuna julud ad-da'n ala qulubi adh-dhi'ab, a'maluhum kulluha tama'un la yukhalituha khawf, in qassaru qalu sanablu, wa in asa'u qalu sayughfaru lana. To ƴan uwa, wannan hadisai da na kawo ba sa buƙatar dogon sharhi, kusan duk sun ƙunshi ma'anonin da malaman da suka gabace ni suke faɗa. A dunkule, idan zan faɗi ƙalubale ba tare da fashin baƙin ko ɗaya ba, ni na hararo abubuwa guda shida da zan ba da shawara a kai sa su a gaba, kuma ya nemi sharhinsu da bayaninsu a matsayin ƙalubalen da ya kamata mu tasa a gaba. In Allah ya samu ka ci galaba, to gaskiya mun ci nasara. Abu na farko, muna buƙatar gaskiya, as-sidq. Gaskiyar farko shine sidqul iman, domin da Allah ya tashi faɗar Ashabul Kahfi ta innahum fityatun amanu bi rabbihim. Sun zama Ashabul Kahfi ne saboda li'annahum amanu bi rabbihim. Kuma ya zo a cikin Mustadrak da Sunan Ibn Majah, hadisin Jundub ibn Abdullah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa mun rayu a gaban manzo Allah sama wa nahnu fityanun hazawira, jam'u hazawar bizai. Mun rayu a gaban annabi sama lokacin muna matasa 'yan bana bakwai. Wa inna ahadana la yu'tal imanu qabla alquran. Za kowa a cikin mu sai kafin ma a shiga karatun Qur'ani sai an fara samun tarbiyya ta imani. To wannan sidqul iman na ɗaya kenan. Sannan sai sidqul azima, shi abin da Bature yake cewa determination, ya zama duk abin da za ka yi kana da kyakkyawan niyya, domin idan ka kauce a wannan wajen, to fa wallahi ba za ka iya tsina na komai ba. Sahabbai da wannan suka zama abin da suka zama, duk ƙarƙashin sidiq. Sai na uku kuma sidqul amal, domin ba ka taɓa zama wani ba sai ka yi aiki, kamar yadda malam ya ba mu labari. As-sidqu shine abu na farko. Sai abu na biyu, at-ta'allum. Duk wani matashi ya zama wajibi ya zama yana da ilimi. Ilimin wajibi na farko, ilimin sanin Allah, sannan kuma karatun Alƙur'ani. Kafin ka shiga kuma ya zama wajibi ka haddace Ƙur'ani. In baka iya haddace shi ba, to ya zama wajibi ka san shi kamar yadda kake sanin hanyar gidanku in ka tashi komawa. Ba za a yi maka uzuri akan baka san Ƙur'ani, balle in zaka iya yin nutso ka san wani ilimin. Hammadu bin Salama in ya zo makaranta ya tarar da sabon ɗalibi matashi, tambaya yake ce, wannan ya haddace Qur'ani? In ka ce baka haddace, ya ce koma sai ka haddace Qur'ani. Saboda wajibi ne mu riƙe Qur'ani, shine farko. A Ibn Abi Hatim ya ce babana bai banni na fara karatun hadisi ba sai da ya tura ni wajen Fadl ibn Shadhan na haddace Qur'ani. Ibn Khuzaima ya ce na ɗauki kaya na zan tafi wajen Qutaybah ibn Sa'id Abu Raja al-Baghlani Khurasan, mahaifina ya dakatar da ni, ya ce sai ka haɗa Qur'ani.
Sai da na koma na haɗa, na zo na gaya masa, ya ce ka koma tukunna sai azumi ya zo ka ja musalla mun ji Ƙur'anin ya zauna. Sai da ya tabbatar da Ƙur'anin ya zauna sannan ya ce to Allah ya ba da sa'a. Ran da ya dira Khurasan ya tara ana zaman makokin Kutaiba, amma darajar Ƙur'anin da ya haddace ɗin da kyakkyawan niyyarsa Allah ya bashi ilimin hadisi. Baka ilimin lugha ko ilimin fiqhu, kowane ilimi sai ka fara sa Qur'ani a gaba tukuna. Kar ka zo a ce suratul Zumar ka karanta suratul Rams ko wani abu mai kama da haka. Lalle ka san Qur'ani, at-ta'allum, sannan ka san ilimin ibada, sannan kuma ka san ilimin da ya kamata ka sani na addini, sannan kuma ka san ilimi na rayuwa. Kaga shine abu na biyu, at-ta'allum. Sai abu na uku shine al-ibda, creativity. Domin yanzu abin da ya kashe matasanmu kenan, yasa suke son cin banza, rashin basira da fasaha ko aiwatar da ilimin da kwakwalwar wajen yin abin da zai gina rayuwarsu kuma ya taimaki wasu. Rashin creativity, ba mu da ibda'i, ƙirƙira. Sannan sai na huɗu shine kuma husnul talab. Wajibi sai ka nema kamar ba gobe. Abul Walid al-Baji, gudun kai ya zama ci ma zaune, da kuɗi suka ƙare masa gaba ɗaya a wajen neman ilimi, sai ya koma gadi, hirasatu dar. Zai tsaya ya yi gadi da daddare, in lokaci ya yi a biya shi da wannan, ci gaba da neman ilimi. Da haka wajibi ne sai ka nema, in baka nema ba za ka mutu a cikin tsiya, tsiya kuma ba ta da daɗi. Ka nema, Allah ne mai bayarwa. Malam Salisu ya kawo mana hadisi mai ban ƙaya, hadisin Imam al-Baihaqi ya rawaito. Ibda kenan, a husnul talab kenan. Sannan sai na biyar shine al-yaqaza. Dole ya zama kana da awareness, domin rashin awareness ne ke janyowa a cuce ka, a yi cinikin aƙidarka a cefanar da ita, a yi cinikin imaninka a cefanar da imaninka, a yi cinikin nasarar da kake da ita, a shiga tsakaninka da nasararka da ci gabanka, a shiga tsakaninka da hope ɗinka da kuma damar da kake da ita. Sai abu na ƙarshe shine istiqama. Ka zama consistent, consistency. Duk abin da ka faro, kada ka zama jack of all trades, master of none. Ka je can ka taɓa, ka je can, ka je can, kuma ƙarshen aka ce waye kai, ba za a iya ma ta'arifin cewa kai waye ba. A'a, ya zama wajibi ya zanto kana da destination, kana da wani waje da nan za ka tafi. Duk wuya, duk rintsi, ka ƙoƙari ka dage, ka jajirce da addu'a da bin ƙa'idoji na addini, dama kuma kana karatu, kana ilimi. Wannan talab ɗin da na faɗa ya ƙunshi hannoman da malam ya gaya mana. Wayannan abubuwan guda shida, ina ganin idan muka nemi fassarar su, aka faɗaɗa a wajen yi mana bayanin su, aka gaya mana ƙa'idojin su, za su taimaka. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. Ina kuma yin addu'a ga wannan ɗa, ni ɗana ne kuma abokina ne na kusa-kusa ma, a Sheikh Alhaji Alaramma Abdulrahim. Ina masa addu'a tare da ita ma 'yar tamu. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Shi kuma a Sheikh Professor Mansur Isa Yalwa da kuma ita uwar gidansa da mahaifinsa da kuma abokanan zaman uwar gidan tasa da suka yi tarbiyyar shi wannan bawan Allah, da kuma mutanen Kura wanda suka ƙara gina shi zama mutum, da sauran duka 'yan uwa da suka sa hannu wajen kawwana wannan bawan Allah, wanda da aka yi ilanin aurensa, in kun ga abin da ya faru, wallahi ba dan ina jin kunya ba da na gaya muku. Saboda mata da yawa sun yi burin ina ma dai su ya aura. To amma ka san banza bata banza bata banza bata rogo. Don haka sai da ya bi wa'annan matakan kuma Allah ya dafa masa ya zama yadda ya zama. To muna fatan dukkan su wa'annan bayan Allah da muka lissafa da wanda ba mu lissafa ba, Allah ya saka musu da alkhairi. Wa'anda duk suka yi mana kara suka zo mana, da waɗanda suka agaza mana da kowane irin nau'i na agaji, da waɗanda suka yi mana addu'a ko ba su zo ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.